Mun sha samun wasiƙu daga al'umma daban-daban cewar wasunku ku musamman irin ka matasa masu wa'azi suna ganin birgewar su faɗi wani magana wanda take da illa ko aibantawa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuna haka ne don neman mabiya ko don mene?
To, subhanallah. Allah ya taimake ka. Akwai matsaloli guda huɗu da suke faruwa.
To.
Akwai mutanen da suke san addini amma ba su san addini ba, kuma gashi an ba su damar yin magana.
To.
Yanzu wanda zai ɗauki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bashi matsayin Allah, bai san addini ba.
sallallahu alaihi wasallam
Wanda zai ɗauki manzon Allah sallama ordinary kamar ni kamar kai. To wannan ina ya fahimci addini?
Subhanallah.
Ka ji matsala ta farko kenan.
Ta farko kenan.
Matsala ta biyu, akwai wanda suka san addini amma ba su da tarbiyya. Su sun yi ilimi amma ba su da tarbiyya. Abin da suke ɗauka shuhura, a san ka a cikin ƙasa, to ba za ka yi ba sai ka yi wani abu. Ka san na ce maka su san addini shine sun yi karatu.
Sun yi karatu.
To amma duk yawan karatu, don ka san shi karatu yana ƙara mutane ɗora su akan layin tarbiyya, to ba su da tarbiyya. Saboda za ka laƙanci wasu irin mutane ne waɗanda kowace irin magana za su faɗi don hankalin jama'a ya dawo kansu. To sai ga mutum ya shiga cikin janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma shi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah, ko da labari zaka bayan mara kyau wanda ya faru da manzon Allah sallama a irin yaƙoƙan da aka yi, ko wani abu da ya same shi, ko na rashin lafiya, ko na rasuwar ɗansa, ko na wani matsala da aka samu na wani sulhu da shi da wasu mutane a lokacin da ya yi rayuwarsa, sai mutum yana faɗi a lokacin da yake ba da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, damuwa ce ga manzon Allah sallama a lokacin da abin ya faru, amma shi yana faɗi cikin nishaɗi. Akwai alamun munafunci tare da shi.
Okay. A ce wani abu ko da a ce mai alamun ɗan damuwa ce, amma lokacin da kake
da mutum yake faɗi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai shi bai ma damu ba.
baka nuna Babu
to wannan bai ma matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abu na uku da ke haifar mana da problem ɗin shine akwai munafukai waɗanda suka shigo cikin addinin nan don su yi mana ɓanna. Ni ina da wannan fahimtar ba tun yau ba. Saboda haka dan wani a harshensa, a zuciyarsa bai san Annabi sallallahu alaihi wasallam, da duk mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya iya shiga cikin huruminsa, tunda yana da haƙoƙa guda uku akan mu. Mai imani da shi, mu ƙaunace shi fiye da kowa, sa'an nan mu girmama shi, mu mutunta shi, mu kare mai mutunci. A wajen lafazi ba wani mutum guda ɗaya a Najeriya, ko da kama daga ministoci ko sanatoci ko 'yan majalisa ko waye, zai tafi wajen shugaban ƙasa ya kama sunan shi gaya.
Gaskiya.
Sai ya ce da shi Yawwa, Mr.
Mr. President.
President
ko Your His Excellency.
Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaje da mutane suke kama sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, kai ka san akwai matsalar tarbiyya.
Gaskiya.
To ni dai kawai abin da ke tunani shine da a ce malamai
Ai baka faɗi na hudun ba ko na uku ne, uku shi an faɗi na
Malamai, ai mu bashi haka ma kawai.
To shi ke.
Malamai da za su ji tsoron Allah a irin kyautar da Allah ya musu da ni'ima da ya musu da karɓuwar da ya ba su a ƙasar nan. Duk waɗannan abubuwan da ake arewacin Najeriya ake yin su. Idan malamai suka ji tsoron Allah, suka duba, suka haƙura da matsayin da Allah ya ajiye, suka rage kwaɗayi, wallahi in za su daidaitu, duk matsalar mu a Najeriya babu ita, har matsalar siyasar da za ta kware.
O kenan ku malamai yanzu ku ne matsalar Najeriya da
Ba malamai ba ne matsalar Najeriya, malamai su ne alherin Najeriya, amma su gyara ɗabi'unsu. Domin idan malami ya manne ya ce shi bai da wadatar zuci, ba zai iya faɗin gaskiya ba. Ina kuma roƙonka ka bar ni a haka.
Tuna baka haka.